Ta ce ta gano aƙalla Naira biliyan 83 na kuɗaɗen kirifto da aka tanadarwa zanga-zangar baya-bayan nan da ta gudana a duk faɗin ƙasar nan. Hukumar yaƙi da azabtar da ƙananan yara da kuma safarar bil'adama ta ƙasa NAPTIP shiyyar jihar Kano ta ce ta karɓi wasu mutane 12 da aka kuɓutar da su daga hannun masu safarar bil'adama. Ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya ya ruguza gidaje sama da 100 a garin Gantsa da ke ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Daga ƙasashen ƙetare kuwa, ƙasar Iran ta ce tsagaita wuta a Gaza ne kawai zai sanya ta jinkirta kai harin ramuwar gayya ga Isra'ila kan kisan gillar da aka yi wa jagoran ƙungiyar Hamas, Ismail Haniyeh.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15,197,289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link, or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
Masu kallon mu, Assalamu alaikum, barkanmu da kasancewa cikin shirin labarai da rahotanni daga nan Rahama Talabijin, farin cikin al'umma. A yau muna Laraba, 9 ga watan Safar na shekara ta 1446, wadda ta yi daidai da 14 ga watan Agusta na shekara ta 2024. Kanun labaran ya zo da fari, a yanzu kuma ga cikakkun su tare da ni Husna Salisu Abubakar. Gwamnatin tarayya ta ce ta gano aƙalla naira biliyan 83 na kuɗaɗen kirifto da aka tanadarwa zanga-zanga a baya-bayan nan da ta gudana a duk faɗin ƙasar nan. Bayanin hakan na ƙunshe a gabatarwar da mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro Nuhu Ribadu ya yi a yayin taron majalisar magabatan shugabannin da suka mulki Najeriya a jiya Talata. Nuhu Ribadu ya ce daga ciki akwai dala miliyan 50 na kuɗaɗen kirifto, inda gwamnati ta iya daƙile dala biliyan 38 da ke cikin asusu, a inda kuma aka tura naira biliyan 4 ga biranen Abuja da Kano da Kaduna da kuma Katsina. Mai ba shugaban ƙasa shawara ta fuskar tsaro Nuhu Ribadu ya ƙara da cewa akwai wani bature da aka gano wanda shi ya kitsa kutungwilar bazuwar tutocin ƙasar Rasha a yayin zanga-zanga, wanda ya ce nan ba da jimawa ba 'yan sanda za su bayyana nemansa tamkar ruwa a jallo. A cewar wata majiya wadda bata so a ambaci sunanta ba, tuni jami'an tsaro suka cafke waɗanda suka kitsa zanga-zangar daga cikin gida a biranen Abuja da Kano da kuma Kaduna. A jiya Talata dai shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya jagoranci majalisar magabatan shugabannin Najeriya, inda suka tattauna batutuwa da dama, daga ciki har da batun zanga-zangar tsadar rayuwa ta baya-bayan nan da batun tsaron ƙasa da tattalin arziki da kuma wadata ƙasa da abinci. Hukumar tattara kuɗaɗen shiga da raba tattalin arzikin ƙasa ta ce kowanne ɗaya daga cikin sanatocin Najeriya guda 109 yana karɓar albashi da alawus na naira 1,063,860 a ƙarshen kowane wata. A ƙididdigar albashin da alawus-alawus na ƙarshen kowane wata, hukumar ta ce kowane sanata na karɓar gundarin albashi na naira 168,866 da kwabo 70, sai kuma kuɗin man mota da kula da ita naira 126,650, sai kuma kuɗin mataimaki na musamman ga sanata naira 42,216 da kwabo 66, sai kuma kuɗin ɗan aikin gida naira 126,650, sai kuma kuɗin nishaɗantarwa naira 50,660, sai kuma alawus na mazaɓa naira 422,166 da dai sauransu. A sanarwar da shugaban hukumar tattara kuɗaɗen shiga da rarraba tattalin arziki na ƙasa MB Shehu ya fitar, ya ce wannan ƙarin haske ne da nasaba da kalaman da tsohon sanata daga jihar Kaduna Shehu Sani ya yi a baya-bayan nan cewa kowane sanata a Najeriya a yanzu yana karɓar naira miliyan 13,500,000, ƙari a kan albashi naira 750,000 da hukumar ta ƙayyade musu. Hukumar yaƙi da azabtar da ƙananan yara da kuma safarar bil'adama ta ƙasa NAPTIP shiyar jihar Kano ta ce ta karɓi wasu mutum 12 da aka kuɓutar da su daga hannun masu safarar bil'adama. Kwamandan shiyar a nan Kano, Abdullahi Babale, shi ya bayyana haka a yayin karɓar mutanen daga hannun rundunar 'yan sandan jihar Kano. Babale ya ce rundunar 'yan sanda a jihar Kano ta cafke uku da ake zargi da suka haɗar da Shafi'u Salisu, ɗan shekara 25 daga Bacirawa a nan Kano, da kuma Rebecca Adebayo daga jihar Kwara, sai kuma Mujibat Olagoke daga jihar Oyo, wadda kuma take da hannu dumu-dumu a satar bil'adama. Ya ƙara da cewa waɗanda duk aka kuɓutar ɗin dukkansu mata ne daga shekara 15 zuwa shekara 40 da haihuwa a duniya. Kwamitin Majalisar Wakilai na musamman kan satar ɗanyen mai da wanda ake asara ya buƙaci a samar da kuɗaɗe na musamman don rundunar tsaro ta Defense da kuma hukumar hana fasa ƙwauri ta ƙasa don ƙarfafa musu gwiwa. Shugaban kwamitin Alhassan Ado Doguwa shi ya bayyana haka a Abuja yayin wani taro na musamman don kawo ƙarshen satar ɗanyen mai a Najeriya. Doguwa ya bayyana rashin jin daɗi da yadda ba a iya tallafawa rundunar ta tsaro ta Civil Defense ba don ganin ta iya sauke nauyi da kundin tsarin mulki ya ɗora mata. A baya-bayan nan dai babban kwamandan rundunar tsaro ta Civil Defense na ƙasa ya yi zargin cewa kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya ajiye su a gefe tare da hana su sauke nauyin samar da tsaro. Kana ya ce kamfanin mai na ƙasa NNPCL da Babban Bankin Najeriya CBN da ofishin Babban Akanta Janar na ƙasa ya ba su shigar da su cikin shirin asusu na musamman don yaƙi da masu satar ɗanyen mai da haifar da asara a Najeriya. Nan kuma ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya ya ruguza gidaje sama da 100 a garin Gantsa da ke ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Rahotanni sun ce mamakon ruwan saman da aka fara shi tun da magaribar ranar Lahadi har aka wayi gari Litinin. Ruwan ya raba iyalai da dama da muhallansu tare da lalata gidaje da dama. A wata sanarwa da jami'in hulɗa da jama'a na rundunar tsaro ta da ke ta fararen hula ta ƙasa a jihar Jigawa ASP Badaruddin Tijjani ya fitar, ya tabbatar da faruwar al'amarin, inda ya ce ambaliyar ruwan na da nasaba da mamakon ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka fuskanta. Sanarwar ta ce rahotannin farko-farko sun nuna cewa sauyin yanayin da ake fuskanta ne ya haddasa ambaliyar ruwan bayan da magudanan ruwa suka cika suka batse. Tuni dai hukumomin ba da agajin gaggawa na ƙananan hukumomi a jihar Jigawa suka kai ɗauki tare da fara ƙiyasta girman ɓarnar da ambaliyar ruwan ta haifar, a inda kuma ake ƙoƙarin samar da matsugunin wucin gadi ga wanda ambaliyar ruwan ta raba da muhallansu a gidaje da ke sakatariyar mulkin ƙananan hukumomi. Gwamnatin tarayya da gwamnonin jihohi sun cimma amincewa kan ƙarin watanni 3 kafin tabbatar da 'yancin tasarrafin kuɗaɗe ga ƙananan hukumomin Najeriya 774, bayan da aka nuna damuwa kan tasirin da hukuncin Kotun Ƙoli zai yi ga biyan albashin ma'aikatan ƙananan hukumomi. Wannan cimma yarjejeniya na nufin ƙananan hukumomi za su ci gaba da jira har zuwa watan Oktoba, lokacin da za a fara aiwatar da dokar biyan su kuɗaɗensu kai tsaye zuwa ga asusunsu. Tun a ranar 11 ga watan Yulin shekara ta 2024, Kotun Ƙoli ta zartar da hukunci da ya tabbatar da 'yancin ƙananan hukumomi ta fuskar tasarrafi da kuɗaɗensu a ƙasar nan, inda hukuncin ya ce ga gwamnoni ba su da ikon ƙara tabbatar da kuɗaɗen ƙananan hukumomi a faɗin Najeriya. To ga ci gaban rahoton tattalin arzikin ƙasa.
Ƙasashe masu albarkatun man fetur ta duniya OPEC ta ce adadin ɗanyen man da Najeriya ke samarwa a kowace rana ya ƙaru da ganga miliyan 1.307 daga watan Yuli. Alƙalaman ƙungiyar ta OPEC sun sha bamban da waɗanda shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da shugaban ƙungiyar kula da tace ɗanyen mai na ƙasa Began Komolafe suka faɗi cewa ɗanyen man da Najeriya ke samarwa ya ƙaru da ganga miliyan 1.600 a kowace rana. OPEC ta ce rahoton kasuwar mai na wata-wata da ya shafi watan Agusta na shekarar 2024 ya ce Najeriya ta ƙara aƙalla ganga 30 a kowace rana domin ƙara adadin ɗanyen man da take samarwa zuwa ganga miliyan 1.030 a watan Yulin kowace shekara. Ƙungiyar dillalan man fetur ta ƙasa mai zaman kanta IPMAN ta ce tana fatan matatan man Dangote za ta riƙa sayar da man fetur akan naira 600 zuwa 650 akan kowace lita idan an tashi kawo shi kasuwa. Dillalan man fetur ƙarƙashin ƙungiyar ta IPMAN sun ce sun yi amanna da matatar man ta Dangote za ta iya raga-raga da farashin man fetur kamar yadda ta yi wa farashin diesel. Mataimakin shugaban ƙungiyar IPMAN na ƙasa Hamid Fashola ya ce kamfanin mai na ƙasa wanda shi kaɗai ke da ikon shigo da man fetur yana siyarwa da 'yan kasuwa akan naira 570 akan kowace lita ɗaya, a inda su kuma mambobin ƙungiyar IPMAN suke sayan kowace lita guda akan naira 700 zuwa sama daga defo-defo masu zaman kansu. Ƙarshen rahoton da ya danganci tattalin arzikin ƙasa, Hafsat Lawan Sheka a labaran Rahma.
Labaran da rahotannin kuke kallo kai tsaye daga nan Rahama Talabijin farin cikin al'umma. Ku dakace mu, labaran za su ɗora.
From July 29th, 2024 to September 4th, 2024, FCMB is offering for subscription a total of 15,197,289,219 ordinary shares of 50 kobo at 7 naira 30 kobo per share. To invest, log in to the FCMB mobile app and click on the public offer link or log in to www.fcmbgroup.com or visit the nearest FCMB branch to pick the subscription form from July 29th to September 4th, 2024. FCMB, there's a share for you.
To madalla, barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. To ga alama dai ɗaya daga cikin batutuwan da suka fi ɗaukar hankali a dandalinmu na sada zumunta da muhawara shine yadda majalisar tsoffin shugabannin Najeriya suka ƙunshi na soja da fararen hula da shugabannin majalisa masu ci da tsofaffi da alƙalin alƙalai na ƙasa da gwamnonin jihohi suka nuna amincewa da kamun ludayin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a yayin taron majalisar magabata na ƙasa. Wannan taro shi ne a karon farko tun bayan da aka rantsar da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu watanni 14 da suka gabata. Daga cikin waɗanda suka halarci taron akwai tsohon shugaban ƙasa Janar Yakubu Gowon da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari da Goodluck Jonathan da Abdulsalam Abubakar. Kuma daga cikin batutuwan da suka tattauna akwai batun zanga-zangar kyautata shugabancin nagari da ta gudana a baya-bayan nan da batun abinci da tattalin arziki da kuma tsaron ƙasa. Shin me kuke so a ce taron ya fi mai da hankali a kai? Ga wasu daga cikin ra'ayoyinku da wakiliyarmu ta tattaro mana daga dandalinmu na sada zumunta da muhawara da ke Facebook.
Za mu fara karanto sakonnin ra'ayoyin naku da ra'ayin Bashir Muktar Kunti, inda ike cewa duk taron marasa gaskiya ne waɗanda su muke zargi da sanya talaka cikin wannan bala'in.
Kuma suka sahale wa kawunansu hanyoyin dodar da satar dukiyar al'ummar Najeriya. Sannan kuma suke so 'ya'yansu da surukansu su zama masu riƙe da madafin iko a kowane ɓangaren ƙasar. Kaga kenan me za su tsinana mana, mu dai Allah shine yake bamu kuma baya hana mu. A yayin da Kabiru Bala Sharif yake cewa dole su amince da kamin ludayinsa mana, tunda sun kawo mana rashin adalci da tausayin talaka a fili baro-baro daga wajen waɗanda ake kira shugabannin ƙasar nan. Kazalika Abubakar Tela Dugu kuwa cewa ike, me wannan taron nasu yake nufi? Talakawa na kokawa akan tsadar rayuwa ta kai su ga har da zanga-zanga, bayan talakawa sun gama zanga-zanga shine za ku yi taron jin daɗi da amincewa da halin da ake ciki? Kuma a cikin wannan zaman shugabannin arewa sun fi yawa, amma Allah ya sa mu dace. To shi kenan, ku je ku da Allah, tsofaffin shugabanni da gwamnoni masu ci, Allah ya saka mana a tsakaninmu da ku. Duk wannan kukan yunwar da ake da zanga-zangar da aka yi, amma ku kasa faɗar gaskiya, alhamdulillahi, akwai lahira tana nan tana jiran mu baki ɗaya mu da ku. Wannan shine ra'ayin Aminu Mahmud Bakin Ruwa. Kazalika Murtala Yunusa ko cewa ike. Na so a ce sun tattauna akan halin da talakawa ke ciki na matsin rayuwa. Babu ta yi yawa a ƙasarmu. Allah ya ba mu shugabannin da suke ƙaunar mu ba waɗanda muke ƙauna ba, amin. Za mu kammala karanto saƙonnin ra'ayoyin naku da ra'ayin Sha'ibu Aliyu Abdullahi, inda yake cewa magabatan mu tuni sun riga mu gidan gaskiya, Allah kuma ya ji kansu. Don rabuwa da wannan tafiya ta tsofaffin da suka rikita ƙasar nan, 'yan uwa matasa ku zo mu ɗinke cikin tafiyar matasa don kafa jam'iyyar da za ta kifar da wannan gwamnati a 2027. Youth Movement for Better Change ita ce amsar tafiyar ku ta nasara. Iyakacin ra'ayoyin naku kenan da za mu iya karantowa a daidai wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bayyana ra'ayoyinku a shafikanmu na sada zumunta da suka haɗar da Rahama Rediyo da TV da ke Facebook domin karanto su a labaranmu na gaba. Ɗaliba mai neman sanin makamar aiki Zulaihat Bello Ƙwaru a labaran Rahama.
Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa ƙasar Iran ta ce tsagaita wuta a Gaza ne kawai zai sanya ta jinkirta kai harin ramuwar gayya ga Isra'ila kan kisan gillar da aka yi wa jagoran ƙungiyar Hamas Ismail Haniyeh. Wasu manyan jami'an gwamnatin Iran uku ne suka faɗi cewa ƙasar za ta jinkirta kai wa Isra'ila hari ne kawai idan aka cimma matsayar tsagaita wuta a zirin Gaza. Ƙasar Iran ta sha alwashin mayar da martani kan kisan da aka yi wa jagoran Hamas Ismail Haniyeh a lokacin da ya ziyarci babban birnin ƙasar Tehran, zargin da ƙasar ba ta taɓa musantawa ba. Tuni sojin ruwa na ƙasar Amurka suka jibge jiragen ruwa a wurin shirin ko-ta-kwana na baiwa Isra'ila kariya. Wani babban jami'in gwamnatin Iran ya ce ƙasar haɗin gwiwa da ƙungiyar Hezbollah za su ƙaddamar da mummunan hari da zarar aka gaza cimma matsayar tsagaita wuta a yaƙin da ake gwabzawa a zirin Gaza. Sai dai majiyar bata ambata tsawon lokacin da Iran za ta jira domin ganin an cimma matsaya ko akasin haka a tattaunawar ba. Shugaban ƙasar Sudan kuma hafsan sojin ƙasar Laftanar Janar Abdel Fattah al-Burhan ya sake yin watsi da tattaunawar zaman lafiya da Amurka ta ƙulla da za ta fara a Geneva a yau duk da cewa tawagar dakarun RSF ta isa wurin tattaunawar. A cikin wani jawabin ranar sojoji da aka watsa a gidan talabijin na ƙasar, Burhan ya bayyana cewa zaman lafiya ba zai yiwu ba yayin da RSF ke mamaye garuruwa da ƙauyuka, yana mai jaddada cewa za a ci gaba da ayyukan soji har sai mayaƙan sun janye. Ya jaddada cewa kawo ƙarshen rikicin ya ta'allaka ne kan aiwatar da yarjejeniya da aka amince da ita a Jeddah a Mayun shekarar 2023, wadda ta mayar da hankali kan kare fararen hula da kuma agajin jin-ƙai. A halin da ake ciki kuma, RSF a cikin wata sanarwa ta X ta tabbatar da aniyarta na sassautawa al'ummar Sudan wahalhalu da ke addabar su.
Kana ta buƙaci sojojin Sudan da su shiga tattaunawar. Tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya da Tarayyar Afirka da kuma Masar sun isa Geneva domin tattaunawa, kodayake babu tabbas ko Daular Larabawa ta aike da tawaga. To yanzu kuma ga rahoton hasashen masana yanayi.
Alhamis ɗin nan da yardar Allah, hasashen masana yanayi ya bayyana cewa Kano cibiyar hada-hadar kasuwanci, ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 30. Kaduna garin gwamna, limshewar sararin samaniya za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 20. Bauchi da yardar Allah makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 30. Jos da yardar Allah limshewar sararin samaniya da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 30. Maidugurin jihar Borno mamakon ruwan sama za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 33. Lagos wato Ikko, ruwan sama da tsawa za a samu a ma'aunin Celsius 27. Fatakwal da yardar Allah makamancin yanayin za a samu a ma'aunin Celsius 29. Ibadan da yardar Allah limshewar sararin samaniya za a samu da kadawar iska a ma'aunin Celsius 30. Zindar da ke jamhuriyar Nijar, zafin rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 29. Makka ƙasa mai tsarki, tsananin zafin rana da kadawar iska za a samu a ma'aunin Celsius 41. Naziha Ibrahim ɗauke da hasashen.
Daga rahoton hasashen masana yanayi labaran namu ya zo ƙarshe, amma kafin mu yi sallama ga tashin muhimman kanun su. Da fari dai kun ji gwamnatin tarayya ta ce ta gano aƙalla naira biliyan 83 na kuɗaɗen kirifto da aka tanadar wa zanga-zangar baya-bayan nan da ta gudana a duk faɗin ƙasar nan. Hukumar yaƙi da azabtar da ƙananan yara da kuma safarar bil'adama ta ƙasa NAPTIP shiyar jihar Kano ta ce ta karɓi wasu mutane 12 da aka kuɓutar da su daga hannun masu safarar bil'adama. Ruwan sama tamkar da bakin ƙwarya ya ruguza gidaje sama da 100 a garin Gantsa da ke ƙaramar hukumar Buji a jihar Jigawa. Daga ƙasashen ƙetare kun ji cewa ƙasar Iran ta ce tsagaita wuta a Gaza ne kawai zai sanya ta jinkirta kai harin ramuwar gayya ga Isra'ila kan kisan gillar da aka yi wa jagoran ƙungiyar Hamas, Ismail Haniyeh. Saƙon hikimarmu a wannan rana zai kasance kamar haka: Abin da muka raina wata rana shi zai ba mu mamaki. Muna neman wanda bai kai shi ba mun rasa. Kada mu ci mutuncin kowa, mu ma kada mu bari a ci mutuncin mu. Duk wanda ya juri cin mutunci yana tare da dana sani. Ba wanda ya mayar da wulaƙanci abin yi kuma ya wanye lafiya. Allah ka tsare mu cin mutuncin kowa, kar mu yi kar a yi mana. Amin summa amin. Iyakacin labaran kenan. A madadin editan da ya tattara mana labaran, Rabi'u Sadauki Kura, sai ni da na karanto, Husna Salisu Abubakar, nake cewa mu kwana lafiya.